Babban abin takaici shine yadda zaka ga wasu mata suna ciye-ciye da shaye-shaye a adaidaita sahu. Wasu kuma zaka ga suna ta surutai da kawo maganganu iri daban-daban, wasu ma har da labaran gidajen aurensu. Abin takaici shine yadda wasu mata suke buɗe hira da maza ko masu adaidaita sahu. Mun fara samun wani direban adaidaita sahu akan wannan matsala.
Eh, wannan ba irin fasinja ba ma ɗauka, muna ɗaukan mata masu surutu, wacce ma za ka ga za ta haɗu da wani mutum ba ta ma san shi ba, za ta tsaya tana ba shi labari ko wani irin zamantakewa auren su ko na duk muna iya samun irin wannan a ciki.
Haka kuma mun samu maza da mata masu shiga a daidaita sahun.
Dama wannan tana ɗaya daga cikin dokar da muka fitar da ita a cikin Farm Center game da duk wata mace da ta shigo mana kasuwa tana wannan abun, tana wannan siye-siyen, za mu dakatar da wannan babur da su. Akwai ma'aikata da aka kawo su da kayan gida, za su zo su tafi da su, cewar ba mu amince da wannan ba. Yanzu idan kika shigo Farm Center, tun da aka ce ƙarfe 6 ta yi, ba za ki taɓa ganin wata mace a kasuwa ba ko a wani shago ba. Security da ciyaman na kasuwa da local government mun tsaya mun zauna mun haɗe kanmu. Su wa'annan mata da suke dama ana cewa charity begins at home, tarbiyya a cikin gida take. To duk ƴa mace ta fito tana wannan, ba ta da tarbiyya a rayuwa ko ba ta da kamun kai, saboda su mata iyayenmu ne, dole kuma duk abin da za mu gani za su yi na ba daidai ba, za mu ji ciwon wannan abu. Kuma wannan abu da ku zo kai, mun gode, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Duk masu wannan abun babu kamun kai a tare da su.
Ai wannan ƙalubalen a mu mata, wani lokacin abu ana tunanin abu a ƙauye, amma a birnin ma yanzu kamar ya so ya fi yawa. Magana ta gaskiya, sai ki hau da mace wata daga haɗo ku kuna hawa, salamu alaikum, a daidai sau, wallahi in ta fara kunce miki zaninta, abin zai baki mamaki. Surutu kala kala, abin da ke bai ma shafe ki ba, bai kamata ma ki ji shi ba, wata ƙawarta ma bai kamata ji ba, bare tana ta haɗu da ke a daidai sahu. Surutu an ce kun ce kaza kaza, mai gidana ba wahala nake sha ko daɗi nake ji, me ya kai ki? Ko ki sai abu a titi a leda kina ci gayam gayam, wani da namiji a kusa da ke, wani gashi nan dai abin babu tsari. To tsakanin da Allah mata, mu mata a addini ma a musulunce mace da kamun kai aka santa. Murya ki ma a wani wannan din an ce al'aura ce, musamman ma ga maza, ko ba haka ba? Mu kame mutuncin kanmu saboda 'ya'yanmu da shi za su yi koyi.
A ƙarshe mun tuntuɓi Malam Lawal Adam Giginyu wanda ya ja hankali akan wannan muguwar ta'ada.
Gaskiya ne, bai kamata ba mata su ringa zubar da mutuncinsu, suna yin abubuwan da suke nuna cewa ba su da tarbiyya, suna yin abin da yake nuna cewa ba su san addininsu ba, suna yin abin da yake saɓa mutuntaka da mutunci. Bai kamata mata su ringa yin wannan ba a ko'ina suka samu kansu. To yanzu lalacewar mata ya kai ga har a cikin adaidaita sahu, to zaka tarar sukan yi abu wanda yake tabbatar da rashin tarbiyya da rashin ɗa'a da rashin mutuntaka da rashin dattako da rashin sanin ya kamata. Shine zaka ga mata sun haɗu a cikin adaidaita sahu, ba ma wasu ma ba su san junansu, wasu kuma sun san junansu, tare suke. To amma a nan ne za su buɗe daba ta cin mutuncin mazajensu da tona asirin gidajensu da tozarta sirikansu da makamantan haka. Wato maganganu irin waɗanda bai kamata ba, ko da wanda ma ka sani bai kamata ka yi ba, sai su ɗauka su yi ta yi. Wannan da yake tabbatar da rashin natsuwa, ke tabbatar da jahilci da rashin ilimi.
Malam Lawal Adam Giginyu wanda ya ja hankali akan wannan muguwar ta'ada. Abasiya Musa Adam a labaran Muhasa.